Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi babban rashi. Da farko, alaƙa na da shi marigayi Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, shi ne aiki muka yi tare da shi a matsayi na hafsan hafsoshin Najeriya, wato Nigerian Army. Ni ne Chief of Army Staff. Kuma inda aka sani Tukur Yusuf Buratai, Lieutenant General ne sunana. To, mun yi aiki da shi, ya nuna kishin ƙasa, ya nuna ƙwazo ta wajen neman zaman lafiya ma ƙasan namu gabaki ɗaya. Kuma ya nuna jajircewa, ya yi ƙoƙari kuma ya yi rawan gani yadda ya ba mu umarni muka yi aiki tuƙuru, muka samu da farko shine arewa maso gabas take cikin matsalan Boko Haram. Allah ya ba mu nasara, mun daƙile su a lokacin da yake mulki har ya sauka. An samu sassauci sosai kuma an samu ci gaba. Duk ƙananan hukumomin da aka kama, wato wanda suke hannun Boko Haram, duk mun ƙwato su. Kuma jama'an da suka yi gudun hijira sun a cikin wasu ƙasashe na maƙwabta da kuma na wasu garuruwa cikin Maiduguri da kuma maƙwabtan jihohi, duk sun dawo garuruwansu a lokacin da yake mulki. To, alhamdulillah. Kuma ta wajen fannin tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasan ya nuna ƙwazo kuma ya nuna kishin ƙasa. Akwai hanyoyi da yawa wanda ya yi, akwai kuma jami'o'i da ma'aikatan da ya ƙirƙiro, kamar wanda aka sani Nigerian Army University, yana cikin abubuwan da ya ƙirƙiro. Kuma an ƙara yawan sojoji, kuma an ƙara wasu ma'aikata na sojoji, musamman abin da ake kira Nigerian Army University. Akwai kuma Nigerian Army Resource Center, akwai kuma War Colleges na Army, Navy da Air Force. Duk wannan an ƙirƙiro a lokacin shi. Kuma mun samu abin da ke kira Nigerian Army Cyber Warfare Command da kuma Nigerian Land Forces Simulation Center. Abubuwa da yawa ne da zan dinga tunawa da shi, shine kishin ƙasa wanda ya nuna tun lokacin da yake cikin soja. Wato ya yi yaƙin basasa, ya yi yaƙin da aka nema a haɗa kan ƙasar nan gaba ɗaya su zama ɗaya. Kuma wannan abun da mutum zai dinga tuna da shi, da kuma ci gaban da ya samu ma ƙasa a lokacin, da kuma jajircewa da ya yi ta wajen fannin tsaro. Alhamdulillah. Kuma an san shi mai gaskiya ne, kuma mai tausayi ne, da kuma mai neman ɗan adam ya samu kwanciyar hankali da kuma walwala, abinda ake kira welfare kenan. To, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, kuma Allah ya sa shi Aljannatul Firdaus. Kuma mu ma in lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.